Fasal mala ya ce fasali, wato fasli al-miqatu zamani Shawwal wa Zulqa'da wa ashr Zulhijja. Mala ya ce wato yau karatun namu na yau yana bayani ne akan miqat mawaqit, wato lokutan haji da kuma wuraren da ake ɗauka harami na haji, shine mawaqit. Miqat zamani da miqat makani su ne guda biyu, da kuma su ne malam zai yi mana bayani. Miqat jam'insa shine mawaqit, mawaqit jam'u miqat. Asluhu shine an yuj'al lishay waqtun yahtassu bihi, shine a sanya ma mutum, a sanya ma wani abu wani lokacin da zai keɓantu da wannan abu. Ka waqtis salat, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Wato an sama sallah wajabci, wajiba ce, farilla ce, kuma wadda ake wa lokaci. Wato an sa mata miqat zamani, lokacin da ake yin sallah kenan ko? To haka shi ma haji yana da lokaci, yana da makan wurin da ake ɗauka harami, yana da zaman lokacin da ake fara harama da haji. Su ne waɗannan za mu bincike a cikin karatun namu na yau. Malai ya ce al-miqatu zamani, miqat ya kasu kashi biyu. Akwai miqati na zamani, na yanayi, shine Shawwal wa Zulqa'da wa ashru Zulhijja. Shine watan Shawwal. Watan Shawwal shine watan sallah karama. Mun gane? To shine farkon watan da ake fara harrama haji a cikinsa, daga Shawwal. Mun gane ko? Saboda mi Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Shi haji watanni ne sanannu. Kaga ce ashhur, ashhur jam'i ne na shahar. Kaga jam'i aqal ma yutlaqu alaihi ismul jam'i shine salasa, shine abu uku. Saboda haka aka fara da Shawwal, Zulqa'da, ashhur Zulhijja. Kaga wata uku kenan ko? Aqal ma yutlaqu alaihi ismul jam'i shine abu guda uku. Saboda haka aka fara da wata uku, ana fara da Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, shine watannin harrama da haji. Amma ba haka ba, koyo shi kana iya zuwa haji ka jira tun daga yanzu. Ai ba Shawwal muke ba ko? Kana iya zuwa Maka ka jira har lokacin haji. Bayan ma kana iya zuwa ka yi zaman sai lokacin haji ka yi haji. Koyo shi ana iya zuwa, amma yana da lokacin da za ka yi harrama shi. Mun gane? Saboda ba takurawa, lokacin da ba zai takura gare ka ba. Domin Ibrahim kake yi, ka yi harrama tun daga wannan lokutan, kaga za ka takura. Amma mutanen can da da yake dama izari da rida shine tufafinsu, kaga su ba su da wani takura, shine dama su tura su a can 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 da da da. Sai daga baya da Allah ya yalwata abubuwa, aka fara samun sutura, riga, wando da sauran irin waɗannan ababe. Mun gane ko? To su ne miƙat zamani, su wannan guda uku. Wa makani, sannan akwai miƙat makani, wato miƙat wurin da za ka yi harrama da hajji, amma makani ne wannan, ba zamani, na wuri ne. To a ina ake son a yi? Maka ba a shiga, ko ina an yi mata mawaƙit, ko ina an yi mata mawaƙit kamin ka shiga Makka da dai sunan ibada. In dai za ka shiga sai da harrama, in dai da sunan ibada ne, ba shiga haka yawo ko wani abu wani daban yake. Amma da sunan ibada, umra ko hajji, to dole sai ka tsaya wani miƙati, ka yi harrama, ka yi wanka, ka yi labbaika Allahumma labbaika ga abin da kake so. In hajja, labbaika Allahumma hajjatan. In hajji da umra, labbaika Allahumma hajjatan wa umra. In kirani ne, ana son ka gabatar da umra takwan, labbaika Allahumma umratan wa hajjan. Haka ake so sunan umra ya zo ga lafazi ko ga niyya, ya zama shine farko. To haka ake so. Sannan kuma sai an yi wanka, sannan sai a shiga wannan gari. To shine miqat zamani, makani. To ya fara da Zulhulaifa. Miqat zamani akwai Zulhulaifa, akwai Juhfa, akwai Yalamlam, akwai Qarnul Manazil, akwai Zatu Ir. Miqat nawa kenan? Eh?
Nawa kenan kowa ya shi? Miƙati guda biyar ne ko? To haka suke mawaƙi da ake ɗauka harrama da su. To amma wannan mawaƙi ɗin, idan mutum ya yi niyya kowannensu, wato akwai mutanen da ake son su bi wannan miƙati ɗin. Misali, Madina Zulhulaifa, da duk wanda ya shuɗe a Madina, kamar mutanenmu ko? Mutanenmu ina suke shuɗewa yanzu in aka je? Duk Madina ake sauka, mafi yawan mutanenmu Madina ake sauka. To kaga daga nan Madina, daga nan ne za ka yi harrama na hajji a waɗannan mawaƙi. Sai ka ɗauko harramarka daga Zulhulaifa, sai ka shigo mota, sai a zo da kai a Makka. Shikenan sai a saukar da ku a gidajenku. Aka saukar da ku, sai ku je, masu yin umra su je su yi umra, wanda suke yin tamattu'i, wanda kuma suke da niyyar yin ifradi kamar 'yan Malikiya, su kuma sai su yi mi, sai su je su yi tawafin qudum, sai su ci gaba da zama a cikin haramin su har lokacin 8 ga wata. In lokacin 8 ga wata yayi, to sai a fita zuwa Mina. To shi Zulhulaifa, kamar yadda muka ce, ana kiransa Abyar Ali yanzu. Abyar Ali ake kiransa. A wajen Madina ne, kamar mil 6 zuwa ko kuma kilomita 10 a wajen Madina. In ka fito Madina za ka je hanyar Makka. To miƙati ne na duk 'yan Madina da kuma duk wanda ya je Madina. Sai yasa ce muku mutanen mu duka a Madina ake saukar da su, saboda haka sai su ɗauko harama a miƙatin yana 'yan Madina, a can suke ɗauko miƙatinsu. To sai na biyu, Juhfa. Shi Juhfa miƙati ne na mutanen Sham, mutanen Syria, mutanen Palestine, mutanen Misr, mutanen Maghrib, mutanen duka irin su Tunisia da sauransu duka. Wannan mawaƙitin shine nasu, Juhfa shine nasu. Shi kuma miƙatin Zata Irq, wato miƙati ne na mutanen Iraki da kuma duk wanda suke gabascin Makka. Duk daga nan su kuma suke sauka, sai su ɗauki haraman su yi wanka, su sa ihramin su, su yi labbaika Allahumma labbaika da irin nau'in hajjin da suka ɗauko. Kun gane ko? Shi ma wuri ne yana gabas ga Makka, kamar 94 km haka, kilomita 94. Sai shi Yalamlam. Yalamlam shi kuma wurin harama ne na mutanen Yaman da mutanen India da mutanen Tihama. Duka waɗannan mutane a Yalamlam suke ɗauka haramarsu, kuma wuraren suna nan. Sai Ƙarnul Manazil, shi kuma mutanen Najadu, mutanen Riyadh da Ahsa da Yambo da sauran wannan garuruwa ne, da mutanen Kuwait da mutanen Dubai da mutanen Taif, duk ta nan suke ɗauka haramarsu, duk a nan suke ɗaukar nasu harami. In gane ko? Wuri ne kawai shi ma kamar 94 kilometers daga Makka. Yanzu ana kiransa Ƙarnus Sa'alib, haka ake kiransa. To in kowa ya biyo daga nan, daga wurin wani, in bai da miƙati kuma a wurin da ya biyo ta nan ne zai yi haramarsa da miƙatinsa. Kamar mu namu da ake cewa Juhfa ko ana cewa Rabigh, Rabigh ruwa sun shanye, amma kuma an gina dai masallaci a wurin yanzu. Akwai masallacin da ake ɗauka harama a wannan wurin, a Jidda ne, a wajen Jidda. Za a je a ɗauka harama kuma sai a shigo Makka da shi. To da yake mutane ba sani ba, sai ce wuri ruwa ya shanye wurin, amma dai an yi wurin, an tanadi wurin, masallaci ne sosai, a yi sallah, a yi raka'a biyu. Akwai mutanen garin nan wanda na yi ta kai su a wurare, na yi ta kai su a wurare. Misali, marigayi Ɗantila, Allah ya ji ƙarra, na sha kai shi yana ɗaukar rama daga wurin. Sannan haka Muhammad yana nan abokinsa ko ɗan Kutubi, shi ma na sha kai shi wurin sosai, suna ɗauko harrama daga wurin, da wasu mutane da dama dai haka. Sai su je su ɗauko harrama, sai mu shiga Makka su yi abin da za su yi haka.
Da dama dama gaske haka. To wurin yana nan, kawai rashin sani ne sai malamai suke cewa wuri ya shanye wuri. To in wuri ya shanye wuri, ai a muhazat daular tana da kuɗi, ta yi wani wuri muhazat shi, abinda yake saiti da shi. An gina masallaci kamar yadda aka gina Zulhulaifa da wanda ka gani, ilai dai bai kai yawansa ba. To amma babba ne shi ma, mutane ana abubuwa a wurin sosai da sosai. Mun gane ko? To wannan shine. Mun gane wuraren ko? Karnul manazil ko da za ta ir watan wurin mutanen Iraq da sauransu. Fahiyar li ahliha, wannan wuraren da aka gaya mun yanzu duk na masu su ne. Wa man marra biha, da wanda suka shuɗa a ta wannan mawaƙi ɗin, wuraren da ake ihrami. Wanda ya bi ta nan to shi ma ta nan zai ɗauko. Mun gane. Faman tajawazahu halalan, duk wanda ya tsallake wannan wurin kawai sai ya tsallake shi bai yi harama, yana halal, wato yana saye da suturarsa ta gida, babu harama, babu komi da komi, sai ya tsallake wurin. Lazima hudam, jini ya lizimce shi, illa an yarje ghaira muharram, sai dai in ya dawo, wato kawai ya sake ɗau, ya dawo wurin ya sake ɗauka harama, to wannan jinin ta iya ta faɗi a kansa a wajen wasu malamai. Wasu malamai sun ce jinin bai faɗi ba ko ya dawo, tunda da ya yi laifin da ake gudun kada yi, ko da ya dawo yanka ya kama shi. Mun gane ko? Wa man manziluhu ba'da miqatin fa huwa miqatu. Duk mutumin da yake shi kuma masaukinsa ba'da miqati yake, bayan miqati yake, shi masaukinsa bayan miqati yake, to miƙatinsa shine mazauninsa, mazauninsa shine miƙatinsa. Kamar misali 'yan Makka, kaga su a Makka za su yi ihrami, duka 'yan Makka ba su da wani wurin harrama sai Makka, sai cikin gari kawai nan za su. Mun gane ko? Za su yi a gidajensu ko kuma wani wurin da ake kira Bustani Amir, Bani Amir, nan ne za su ɗauka. To gidansa shine manzilinsa, man kana manziluhu ba da miƙati fa huwa miqatu, wato masaukinsa shine miƙatinsa. Yani anna man kana manziluhu inda al-miqat, duk wanda ya kasance masaukinsa wajen miƙati yake ko bayansa, to miƙatinsa manziluhu, masaukinsa shine miƙatinsa. Mun gane ko? Gidansa daga nan zai harrama, yayi wanka, ya sa suturarsa. Sai sa a baya-baya can shekarun baya aka fito da wasu fatawoyi, kuma fatawoyin daidai suke. Mutum in za ka harrama daga nan yanzu, in za ka je Makka, kana iya yin wanka ka sa ihraminka daga nan garin, daga nan garin nan gidanka ka yi harrama ka sa ihraminka, sai ka je can, da ka je kawai labbaik Allahumma za ka yi, labbaik la sharika lak, sai ka ɗauki harrama daga, amma kana iya shiga ihraminka da wanka da komai can ka ɗauki harrama, kuma yayi, saboda miƙatinka yana bayan ka, to kana iya ɗauka kamin ka kai wuri, sai ka yi labbaik Allahumma labbaik, labbaik umratan wa hajjan in umra da hajji ne, labbaik hajjan in hajji kawai ne, sai ka yi shi a haka ne. Mun gane ko? Kuma na sha yin haka ni kaina da yawa. Wa makkatu miqatu ahliha, ita Makka ita ce miqatin ahalin Makka, yan Makka din. Wal mu'tamir yakhruju minha ila adna al-hil, amma idan mutum zai yi harrama da umra, to shi kan zai fita a Makka, shine da Hausa ke cewa wai hillu, hil ake kira hil, zai ce wai hillu ko hillu da Hausa ko hil, wato wurin da halal shine hil, ba wai suna ne da wurin hil, kamar Tan'im ko kuma Ji'rana. Sai mutum ya je wurin sai ya ɗauki harrama da umra, sai ya umra. Mun gane ko? Wa fi qiranil makki minha khilaf. To shi mutumin Makka in yana son yayi qirani, yana zuwa alhil, Ya je ya yi kirani, ya ɗauka harama kirani, ko ba zai yi ba, ko Ji'rana, ko ya je mai sunan gudan Tan'im, ya je Tan'im, ya je ya yi wannan, ya je ya ɗauka haramarsa. Malamai sun yi saɓani, wasu sun ce a shi ma a can zai je ya ɗauka harama umra, wasu suka ce a gidansa dai inda ya ɗauki umra a hajji nan zai ɗauki umra, duka wuri ɗaya ne akan saɓani bainal ulama. Mun gane ko? To wannan shine. Wala yadkhulu ufqi Makkata illa mahrima. Mala ya ce ufqi, wato mutumin da ake kira ufqi wanda yake wajen Makka, nesa ko kusa. Mutumin da yake wajen Makka ko a nesa ko a kusa shine ufqi. To wannan ba zai shiga Makka ba illa mahrima, sai da ihrami a jikinsa. Zai shiga da ihrami a jikinsa. Wato duk inda zai je yayi harama, sai ya je wurin yayi harama. Misali ya je rana zai je ko Tan'im zai je, duk inda zai je, je wurin yayi harama sannan ya shigo Makka, domin wajen Makka suke a da, amma yanzu kuma a cikin Makka suke, saboda Makka ta yi yawa, gidajen Makka sun ma wuce wurin sosai da gaske. Mun gane ko? So wannan shine. Kamar mu duk a faƙiyu na muke, dukan mu wajen Makka muke da nisa. Sai sani ba kalma wajen Makka da nisa ko wajen Makka a kusa. To saboda haka duka za mu hita a Hil ko Tan'im ko kuma Jaurana, sai mu je mu yi a harama daga wuri. Mun gane ko? Mun fahimci karatun ko? To haka wannan ake yi. To bayan wannan sai malam ya fara bayani akan kuma arkanul hajj. Yace faslun arkanul hajji arba'atun. Malam ya ce rukunan hajji guda huɗu ne. Rukuni shine abinda bai tsayuwa sai da shiya, abinda tafiya ba ta yi sai da shiya, shine suke kira malayan jabir, abinda yake layin jabar biddam, abinda yake can bayan mun ce ana yanka, wanda ya tsallake harama dole ya dawo in bai ihrami ba ko, bi ma'ana yanjabir biddam. So amma shi rukuni la yanjabir biddam, ko kayan bai, bi ma'ana sai ka sake wannan hajjin ya ɓaci in kabbar rukuni ɗaya daga cikin rukuna guda huɗu. Amma irin ka wani abu wanda ba rukuni ba, wannan duk yanka yana yiwa, sai ka yi fidiya a kan shi, fansa kan abin da ka rasa, to wannan yana yi. Mun gane? Ta ma shi rukuni yanka baya yi, layin jabir biddam, ba a yi mishi yanka, ko ka yi mishi yanka sai an sake hajji. Saboda haka suke cewa labudda min al-ityani bihi, dole ne a zo da shi. So arkanul hajji arba'atun, huɗu ne. Al-ihram na ɗaya shine kai harrama hajji, niyyar hajji, kai wanka, ka sa harami, kai sallah raka'a biyu, ka ce labbaik Allahumma hajjatan wa umra ko umratan wa hajja. Ya danganci abin da za ka yi. In malikiya ne su abin da yan malikiya suke yi ifradi kawai suke yi, labbaik Allahumma hajja, hajjatan ko hajjan kawai haka suke yi. Wato ba su yin kirani kuma ba su yin tamattu'i, duka su ne sai ce wai wannan shine ya fi. Kuma ruwaya Aisha kamar haka ta nuna, wadda Imam Malik ya fitar a Muwatta, Annabi sallallahu alaihi wasallama hajja mufridan, yayi hajji ifradi. Amma wasu hadisai a waje suna nuna cewa me tamattu'i ya fi lada, tunda wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu saɓani, domin ya ba sahabbai umarni amma sahabbai ba su yi biyayya ba. Saboda haka har yake cewa law istaqbaltu min amri mastadbart lama sabtu alhadi wala ja'altuha amra. Yace da na san haka abun zai faru, da na gane abun da ban gane ba, na san haka abu zai faru, ai da ba zan yi haka ni kenan, lama sabtu alhadi, da ba zan jawo hadaya. To kaga ana fahimtar kenan wancan yafi, tunda ya ce su walwale, suka ki walwale, suka ce shi bai walwale ba, ya mu za mu walwale. Salawatullahi wa salamu alaihi. To wannan al'ada ce ta mutum ne, ko ba haka ba, yana iya kiuya in ta tashi, yana iya kiuya ko a wani abu haka ne. To wannan shine al-ihram aka ce shine na farko ko wal wuquf da tsayuwa Arafa, al-hajj Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hajji Arafa rukun.
Min arkanil hajj al-wuquf bi Arfa. Dole ne tsayuwar Arfa, rukuni ne. Yadda in ka ba haraman nan hajji ya ɓaci sai ba a canza, haka in baka samu Arfa ba hajji ya ɓaci sai ba a canza. Amma in ka samu Arfa ko da da daddare ne, nisful layl, ko da rabin dare ne ka same ta, alhamdulillah ka samu hajji. In dai ka yi sa'a ka same ta ko tsakar dare ne, alhamdulillah ka samu hajji. Wa tawaf, da tawaful ifada, shi ma rukun min arkanil hajj, shi ma rukuni ne, in babu shi babu hajji. Allah ya ce wa iza afattum min arfatin fazkurullah, in kun faɗo daga Arfa ku yi ta zikirin Allah. Wannan tawaful ifada dole ne, rukun min arkanil hajj. Wasa'i, haka sa'i baina Safa wal Marwa, shi ma rukun min arkanil hajj, shi ma rukuni ne, dole ne, dole. To waɗannan su ne arkanul hajj, waɗanda yake lalle hajji ba a yi mai yanka in ka rasa ɗayan hudun nan: ihrami, tsayuwar Arafa, dawaful ifada da sa'i baina Safa wal Marwa. Mun gane ko? Ne ne Allah yake cewa fala jinaha alai an yatawafa bihima, su wannan Safa da Marwa. To wannan in ka bar su, to shi kan hajji babu shi, sai dai baɗi a sake tare da wani guzuri da wasu kuɗi sai a sake hajji. Saboda haka da mutum ya yi wasa a sha'anin hajji da waɗannan rukunai, wannan rukunan da muka ji ko, kada a yi wasa da su. Su ba gyaran da za a yi musu, amma sauran wasu abubuwa duk ana gyara. In ka yanka ka yi fidiya, alhamdulillah ya isa. Fidiya ba hadiya ba. Shi hadiya mai tamattu'i ke yi da mai kira, su suke yin hadaya, wanda kuma fidiya fansa ne kan wani laifi da kai. Mun gane. Fal ihramu salasatu adrub. Mala ya ce ihrami shi kuma ya kasu kashi uku. Ihrami wato harama da haji ya kasu kashi uku. Na farko ifrad, wa huwa afdaluha. Mala ya ce shine na farko shine ifradi, shine mafi falala a wurin Malikiya. Mun gane? Wato shine afdal awjuhul ihram inda al-Malikiyya. A wurin Malikiya shine mafi falala. Bi an yahujja bil hajji wahda, shine mutum yayi niyyar haji kawai, ba umra kamin haji, ba umra tare da haji, kawai haji kawai. Mun gane? Saboda haka mai risala ƙarara ya fito ya ce alhajju afdal, al-ifrad bil hajji afdal indana nahnu ma'ashar al-Malikiyya. Haka ko wani ibara kamar haka ne, afdal indana min at-tamattu wal qira. Yace mu ƴan Malikiya kan ifradi shine mafi lada gare mu daga tamattu da kuma qira. Wannan shine mafi lada a wurin su. Mun gane ko? Wa tamattu, to yanzu mun ce al-ifradi ko, tunda ya ce salasatu adrub, guda uku ne ko? Menene na biyu? Tamattu. Shine tamattu. Wa huwa an yati al-ufqi bil umra, shine ufqi wanda yake wajen Makka ko a nesa ko a kusa, in ya shigo Makka ya fara yin umra aw ba'dha ko sashen umra fi ashhuril Hajj, a cikin watannin hajji. Menene muka ce ashhurul Hajj? Shawwal, Zulqa'ida, ashhur Zulhijja, sune ashhurul Hajj. Kuma mun ce ashhur, bismillah, ma'lumat, shekaru ne, watanni ne wanda yake sanannu. Mun gane go? Sama ya hujju min amihi, sannan ya haji daga shekararsa, qabla ruju'ihi ila ufqihi, kamin ya koma zuwa inda ya fito, wurinsa mai nisa ko na kusa. Misali in Najeriya ya fito, kamin ya koma Najeriya. Misla masafatihi, waton kamar masafar da ya fito, da'irar ƙasar da ya fito, ko ofki ne daga ofkinsa, ko masafati daga nisan wurin da ya fito. Wannan shi. Wa yalzamuhu bihi alhadi illa li hadha almasjid alharam. Idan mutum yayi tamattu, to yalzamuhu bihi ay bit tamattu alhadi, hadiya ta lizimce shi, shi wanda yayi tamattu. Bi ma'ana sai ka sai dabba kayan Wannan shine ƙarin ladar hajjin tamattu a bisa hajjin ifradi. Ba yadda za a yi yayi yanka yayi hajji, kai kuma kayi hajji babu yanka, ka gaya min cewa naka hajjin ya fi lada in saboda akwai ƙari. Menene yankan dabba nus, kuma ka san ba abun da ya fi lada kamar nuski a wannan rana, yanke yanke zubar da jini a wannan rana ba abun da ya fi lada. To kana da ƙarin zubar da jini, shi bai da ƙarin zubar da jini cikin hajjin, kuma ya ce min nashi ya fi lada. Mun gane ko? To saboda haka mafi yawa duk 'yan sunna a yanzu ba wai wancan ba a yi ba, ana bayya jama'a, ana muhawara wa ya fi lada ba wa ya fi, dukansu daidai ne dukansu. Just dai muhawara wajen wa ya fi lada wane ne ladan shi bata cimma wancan ba, shine kawai muhawara, amma dukansu daidai ne. Ai mun fahimci ibara ko? Mafiya mutane yanzu gaskiya ta matuye suke, sai ya fita, sai dai wasu kawai yan kaɗan wanda suka mayar da abin aƙida ga malikiya, suka ɗauki malikiya kamar aƙida to suke yin haka. Kamar su sun ɗauki ba masaba suka ɗauki malikiya, aƙida suka ɗauki. Ita kuma malikiya masaba ce ba aƙida ba ce, mazhaba ce. Mun gane bambanci ko? Mazhaba ce ita, wato mazhaba ce ta zaɓi abunda ta gamsu da su, kuma tana cikin mazahibul arba wanda duniya ta gamsu da su. Mun gane wannan shine. Ila li hadar al-masjid al-haram, sai dai kawai wanda yake hadar al-masjid al-haram, mazaunin masjid al-haram, to shi wannan ba lalle ba ne yayi hadaya kamar yadda aya ta bari. Mun gane ko? Shi ba lalle ba ne yayi hadaya shi wannan, saboda mazaunin wurin ne an ɗauke masa. Wa qiran na uku shine qiran nau'i na uku, wa huwa jam'ul umra wal Hajj, shine mutun ya hada umra da haji fi ihramin muqaddimin lil umra lafazan aw niyya. Shine mutun ya hada umra da haji muqaddiman lil umra, amma wurin faɗi ya fara gabatar da umra ga lafazi aw niyya ko ga niyya. Zai ce misali na waito umra wa Hajj wa hajjatan, ko kuma labbaik Allahumma umratan wa hajjan, ya fara gabatar da ita dai ko ga niyya ko ga lafazi. Amma wannan niyyar da muka faɗi duk mahallu halqal kamar yadda muka sani a zuci ake yin. Aw yurdifu alhajj alaiha, ko kuma ya shigar da ya goya haji akan ta cikin umra da sai ya goya mata haji fi asna'iha, a lokacin da yake umra din. Wa yalzamu bihi alhadi, to shi ma kamar mutamatti in yayi haka sai yayi umra a kanta ko sai yayi hadiya a kanta. Mun gane ko? Wato shi wannan yadda ake yin shi kiran, mun sai yadda ake wankan janaba ai ko ba wankan janaba alwala ta shiga cikin sa ba, kuma alwala duk ɗaya ne ko? In kai je wurin wanki kawo ne zaka jira sai ka wanki kawonka a ƙarshe, kuma alwala ta shiga cikin wankan ko? To haka shi ma wannan da ɗawafi da sa'ayi duka guda ne, dukansu na wani ya shiga cikin wani, dukansu ɗawafi guda ne, sa'ayi guda ne, bene safa wal marwa shine yake ga umrar da hajji na kirani, dukansu guda ne. Kamar yadda alwala ta shiga cikin wankan janaba, haka ita ma umra ta shiga a cikin hajji, haka ake yin su. Mun fahimci misalin aiko. Wa tadkhulu al-umratu fil Hajj, ya ce umra ta shiga a cikin hajji. Fa muridul ihram, duk mutumin da ya niyya harrama, idza atal miqat, idan ya zo miqati, mun gane, in kana ma'ahu hadayin qalladahu wa ash'ara. To yanzu in ka zo miqati kana son kai harrama da haji, menene za ka yi? Shine wannan paragraph zai gaya mana. Duk wanda ya je miƙati da niyyar umra ko haji, ko haji da umra, ko umra da haji, ko haji kawai, to in kana ma hadayin, idan ya zo da hadaya kalladahu, to ya mai takalidi, ya rata ya mai wani abu, ko fata a lokacin su ya tafi yawa, ko roba ko igiya ko menene, idan ya rata ya mai don a gane wannan dabba ta hadaya ce. Mun gane?
Aw sha'arahu aw ash'arahu wa ash'arahu, ko kuma ya cire mishi gashi. Kamar yanzu a yanzu dabbobi mun ga wasu ana konewa, wasu ana cire gashi ko dan ya zama alama ga cewa hadaya ne. To sai yasa ake ko a rataya ko a cire gashi a lokacin haji, ko bata yayi an san na hadaya ne kuma za a mayar da shi ga alhaji. To sai yasa ake yin waɗannan alamomi. To haka idan ka zo miƙatin ka haka za ka yi, ka sa mai alamar da ke nuna alamar kayan hajji ne wannan dabba ɗin taka, ko wace dabba ce, ko raƙumi ne, ko sa ne, ko dabbobi ƙanana ne, ka dai musu alamar da za ta nuna cewa kayan hajji ne. Mun gane? Ta ma alhamdulillah yanzu duk waɗannan abubuwa muna karanta su ne kawai don fa'ida. Ko ɗaya bai faruwa yanzu, ko ɗaya balma mamno wani ya sai dabba an ba amina ba, ba inda za ka je da dabba, ka je da ita wurin miƙacinka ko Zulhulaifa ko Ƙarnul Manazil ko Yalamlam ko wani wuri, babu. Balma an samu ci gaban da ya wuce wannan, hukuma ma za ta kama ka ta karɓi in ka saya. Ba ma ka je can ka saye ka yanka ba, amma samu ci gaban da ya wuce wannan, hukuma ta ba kamfanoni daban-daban lasisin damar ka saya kawai su baka tiket, su za su yanka maka. Ko gani ba kai, ko ganin dabba ba kai. Sannan mu kanmu a Afirka, 'yan Afirka, mu kan mukan tara kuɗi mu haɗa mu ba mutum ya je ya sassaya ya yayyanka. To wannan an yi ta samun matsala a kansa. Mutane a tara mai kuɗin alhazai na hadaya sai ya gudu. Eh mana, ya tafi ya sha abin shi. Ƙwarai kuwa an sha wannan sosai ma. A tara kuɗi ya shiga ya tafiya kawai, ko ya yanka biyu ya ce sun isa. Kila kuɗin mutum 10 suka bashi sai yanka biyu ya ce sun isa. Sun ishe su. Kawai ya zaga da kuɗin shi. Ko ya ce 300 uku, gina 250 50 ne, ko 250 200 biyu ne. Don ya sa kai kawai ya ɗauki wannan kuɗi ne. To wannan shi ne. In ka je ka samu akwai inda ake sai su aka saya da kanka ka yanka, sai dai illa abun ya jama'a, in ka saya kai yanka babu mai so. Ka ji wata illa ko? Nama ko? Shine muke so nan ko? To can ba a son shi, jefar da shi ake. Yan kalilan ne ke zuwa su ɗauka, su ɗauka kuma su gaji su bashi nan. A sa mota, katafilan nan ita ake sa ta tara, ta tara, ta je ta yi rami ta rufe shi. To gara ka ba hukuma ta je ta yanka maka. Zai fi. Saboda wadata su ba su cin nama, me suke yi? Kuma wasu jam'iyyoyi na alheri suna karɓa, ƙungiyoyin alheri suna karɓa mai yawan gaske, sai a ba su, sai su gyara, sai su aje, sai kamar wata 5, 6 alhazai sun tafiye su, kuma sai su ɗora ba talakawa da baƙi, sai su buɗe an fara sarkar nama, sai ka je a baka rago ko da ɗan uwanka ko biyu a baka rago, sai ku je ku dawo, su ma su yi.